Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotannin da suke fitowa kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar da kuma wasu ƙasashen Afirka da kuma nan ƙasa ta Najeriya. Zai ku je da sojojin ƙasar ta Nijar waɗanda suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum suka ce cewa tabbas wannan rana ce ta wanda suka samu 'yanci. Haka zalika dai dakarun Faransa za ta janye dakarunta a ƙasar. Sai dai kuma uwar bari da jakadan Faransa wanda a kwanakin baya ya turjiya da kunnen uwar shegu akan ba zai bar ƙasar ta Nijar ba. Yanzu dai uwar bari ta sa dole dole ya bar ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar ta Mali sun bayyana kan cewa dai za a sake zaɓe a ƙasar nan da 2024. Haka zalika dai za dai ku ji yadda 'yan tada ƙayan baya har yanzu dai suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a yankunan arewa a jihar Kaduna, Zamfara, Katsina da dai sauransu. Sannan kuma dai masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda aka yi zaman sulhu tsakanin manoma da kuma 'yan tada ƙayan baya a can jihar ta Katsina domin 'yan bindigan su ƙyale manoma tare da ba su dama domin su garzaya gona su je su cire amfanin gonakinsu. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun yi maraba da sanarwar da ƙasar ta Faransa ta yi na cewa za ta janye dakarunta da ƙasar nan da ƙarshen shekarar nan, inda sojojin suka bayyana hakan da cewa sabon mataki ne na samun ƙasa mai 'yanci. Sun fitar da wannan sanarwar ce ranar Lahadi a gidan talabijin na ƙasar jim kaɗan bayan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da cewa nan gaba kaɗan zai janye jakadansa daga Nijar sannan ya kwashe dakarunsa daga ƙasar nan da watanni masu zuwa. A wannan Lahadin muna murnar sabon mataki da zai kai ga samun ƙasa mai 'yanci, sanarwar da sojoji suka fitar. Ta ƙara da cewa dakarun Faransa da jakadan ƙasarsa za su fita daga ƙasar ta Nijar nan da ƙarshen shekara. Sanarwar ta ce wannan lokaci ne na tarihi wanda ke nuna zage dantse da jajircewar al'ummar ƙasar ta Nijar. Tun da farko, gabanin sanarwar da Macron ya fitar, hukumar da ke kula da sufurin jiragen sama ta Afirka ASECNA ta sanar da cewa sojojin Nijar sun haramta wa jiragen Faransa yin shawagi a sararin samaniya ƙasar tasu ta Nijar. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne bayan sojoji sun kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Faransa ta yi Allah wadai da juyin mulkin sannan ta ce ba za ta yarda da wata gwamnati a Nijar ba idan ba ta Muhammadu Bazoum ba ce. Lamarin ya sa sojojin Nijar sun umarci jakadan Faransa Sylvain Itté da ya fita daga ƙasar bayan da ya ƙi amsa gayyatar ma'aikatar harkokin waje don halartar wani taro da kuma wasu matakai da Faransa ta ɗauka da suka ci karo da muradin ƙasar ta Nijar. Sai dai a wancan lokacin shugaban Macron ya ce ba zai janye jakadan nasa daga ƙasar ta Nijar ba, yana mai jaddada cewa ƙasarsa tana kallon su a matsayin haramtattu. Ma'ana dai Macron ya bayyana kan cewa sojojin da suka ɗane kan karagar mulkin ƙasar ta Nijar ya ce cewa ba sojoji ba ne masu cikakken iko, a matsayin haramtattun sojoji yake ganin su, kuma kazalika a matsayin sojoji ne masu yin garkuwa da mutane. Faransa dai tana da dakaru kusan 1,500 a Nijar waɗanda suke yaƙi da ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya a yankin Sahel. Ita ma ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanya wa ƙasar takunkumai waɗanda suka haɗa da rufe iyakokin wasu ƙasashen da ke ƙungiyar daga Nijar, sannan Najeriya ta katse lantarki da take baiwa ƙasar ta Nijar, kuma ta sha alwashin yin amfani da ƙarfin soji a kan ƙasar ta Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki. Sai dai sojojin waɗanda suka samu goyon baya daga Mali da Burkina Faso sun sha alwashin mayar da martani mai ƙarfi kuma cikin sauri ga duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin takalar su faɗa ko kuma yin amfani da ƙarfin soja kansu domin dawo da Muhammadu Bazoum da kuma fararen hula. A halin da ake ciki da yanzu dai Faransa za ta kwashe dakarunta da ma'aikatan jakadancinta daga Nijar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa za ta janye jakadanta sannan ta kwashe dakarunta daga jamhuriyar Nijar nan da watanni kaɗan masu zuwa bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar wanda ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Faransa ta yanke shawarar janye jakadanta nan da watanni masu zuwa. Jakadan da sauran jami'an diflomasiya za su dawo Faransa, a cewar Macron a hira da gidan talabijin na ƙasar ranar Lahadi. Ya ƙara da cewa an kawo ƙarshen ƙawancen soji da ke tsakanin ƙasarsa da Nijar, don haka dakarun Faransa za su fita daga ƙasar nan da makonni da watanni masu zuwa, inda rukunin ƙarshe na sojojin zai bar Nijar a ƙarshen shekarar nan. Sai dai kuma dubbannin 'yan Nijar sun yi gagarumin matuƙar jin daɗi da wannan furucin da Macron ya yi Kuma kazalika sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum sun nuna kan cewa tabbas wannan abin da shugaban ƙasar ta Faransa ya faɗa shine kacal hanyar da za a iya samun sulhu da sojojin ƙasar ta Faransa, domin tunda al'ummar ƙasar ta sun nuna sun tsane ƙasar ta Faransa da kuma jami'anta game da ƙulla hulɗa da ita. Sai dai ƙasar ta Faransa ta iya don mai yiwuwa domin ganin ta dawo da Bazoum karagar mulki, amma kuma har yanzu abin ya cutura. Shin masu sauraro, kuna ganin ƙasar ta Nijar ta fi ƙarfin ƙasar ta Faransa ne, ko kuma a sojojin da suka kifar da gwamnatin ne suka fi ƙarfin ƙasar ta Faransa sakamakon ta ga bayar da za ta yi, kuma kazalika ba ta samu gudunmawan bayan da farko ta fara alamun kamar ta samu ba? Hakan ne dai yasa ta ce za ta janye duk wata alaƙa da ke tsakanin Faransa da kuma Nijar. Shin masu sauraro, kun yi farin ciki idan Faransa ta daina alaƙa da ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a ba kwa son Faransa ta yanke hulɗanta da ƙasar ta Nijar? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Sai dai kuma a can ƙasar ta Najeriya dai an yi awon gaba ne da dubbannin ɗalibai mata a university da ke Gusau a babban birnin jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. Yayin da kuma dai a wannan jihar ta Zamfara nan da dai suke da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Jim kaɗan dai bayan yin awon gaba da waɗannan 'yan matan, ministan tsaron, tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun, ya fito ya Allah wadai tare da nuna takaicinsa kan irin wannan mummunar aika-aika da 'yan bindiga suka aikata a jiharsa a matsayinsa na ministan tsaro, yayin da wasu masu ganin cewa tabbas fa wannan gazawa ce a ce cewa jihar ministan tsaro har yanzu tana fama da taɓarɓarewar tsaro da kuma matsalan 'yan bindiga waɗanda sun jima suna aikata abubuwan ta'addanci. Kuma a ce babban abin bakin cikin ma a ce 'yan bindiga su garzaya har cikin jami'a, kuma a cikin babban birnin jihar ta Zamfara Gusau, su fasa wasu gurare su yi awon gaba da tarin mata ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ba. Wasu da dama dai sun tofa albarkacin bakin su game da yin tir da kuma Allah wadai da wannan aika-aika. Dubannin al'umma dai sun fara fitowa suna zanga-zanga waɗanda suka ga za su iya, domin yanzu a Najeriya kuma mu ce a yankin Arewa zanga-zanga dai ya zama sai wane da wane, ko kuma mu ce dai sai wanda ya ƙoshi ne yake iya fitowa zanga-zanga. Ana ta kashe al'umma da kuma yin abubuwan da ba su dace ba arewa, amma dole haka al'umma suna gani suna shiru sakamakon ta cikin su ma yafi ƙarfin su. Haka zalika kuma can ƙasar ta Mali, sojojin da suka juyin mulki a Mali a ranar Litinin sun sanar da daga zaɓen ƙasar na shekara ta 2024 wanda suka saka rana a baya domin mayar da mulki ga gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Mali. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Kanal Abdullahi Maiga ya fitar, za a matsar da zaɓukan biyu gaba waɗanda a baya aka shirya yin su a ranakun 4 ga watan Fabrairu da kuma 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Kanar Abdullahi ya ce sun yanke shawarar ɗaukar wannan matakin ne sakamakon dalilan da ke da alaƙa da ayyuka da na kuɗi waɗanda za a iya amfani da su wurin bitar sunayen masu zaɓe. Ƙasar ta Mali wadda ke yammacin Afirka ta fuskanci juyin mulki har sau biyu tun daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021 ƙarƙashin jagorancin Kanal Assimi Goita. Sojojin Mali sun ƙwace iko a Agusta shekara ta 2022. Bayan watanni 9 a watan Mayun shekara ta 2021, sojojin suka ƙara kama shugaban ƙasar fararen hula na riƙon ƙwarya da firayim ministan ƙasar. Ƙasar dai ta fuskanci matsin lamba daga ƙasashen waje da ƙungiyoyi inda suke son ƙasar ta gaggauta gudanar da zaɓe. Sai dai kuma a ƙasar ta Najeriya a nan jihar Kano Dabo har yanzu dai ana ci gaba da cece-kuce akan hukuncin da kotu suka yanke na ƙwace kujeran gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar masu kayan marmari, yayin da ta miƙa wa APC wanda su ne dai suke riƙe da ƙasa. Cece kuce dai ya ɓarke yayin da kowane al'umma dai suke bayyana irin nasu ra'ayoyin. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun fara bayyana kan cewa tabbas cin hanci aka bayar, kuma kazalika ba yi wa jam'iyyar NNPP adalci ba. Babban mai binciken kuɗi na jam'iyyar NNPP masu kayan marmari ya sassaki alƙalan da suka yi hukuncin shari'ar Kano bisa kalaman da suka yi game da jam'iyyar da 'yan jam'iyyar tata. A wata sanarwa da Ladipo Johnson ya fitar ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda alƙalan suka yi amfani da munanan kalamai a kansu a lokacin da suka yi hukuncin da ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC nasara. A hukuncin da alƙalan suka yi a ranar Laraba, mai shari'a Benson Anyace ina amfani da wannan damar domin yantar da gungun masu jajjayen huluna waɗanda ke kama da 'yan ta'adda inda suka kore mu daga Kano tare da saka rayukanmu cikin fargaba. Mun yi amanar cewa Allah kaɗai ke ba da mulki. Sai ya martani da jam'iyyar NNPP ta mayar ta ce waɗannan kalaman ba su dace a ce sun fito daga alƙalai kuma mai kare doka ba, kamar yadda ɗaya daga cikin alƙalan wadda kira da suna Benson Anya ya ce cewa ya yi tir da Allah wadai da kuma gungun masu jajayen huluna domin 'yan ta'adda ne a jihar Kano.
Wanda Benson Anyace yana ɗaya daga cikin alƙalai uku waɗanda suka soke zaɓen ɗan takarar suka soke zaɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, suka ba wa Gawuna, yayin da suka zartare ƙuri'u sama da 160,000 da wani abin da 'yan ɗori. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment.